Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli shiri na musamman akan cikar mujallar Matashiya shekaru 5 da kafuwa. A ranar 31 ga watan Oktoba ne mujallar Matashiya TV ta gabatar da babban taronta na murnar cika shekaru 5 da kafuwa. Har ila yau a ranar ne ta yi bikin yaye ɗalibanta matasa waɗanda aka koya wa sana'o'i daban-daban kyauta domin dogaro da kansu. An fara wallafa mujallar Matashiya a takarda a watan Oktoba na shekarar 2016. Daga bisani aka fara a talabijin a yanar gizo wanda ake gabatar da labarai da sauran shirye-shirye domin amfanin al'umma. A shekarar 2017 ne aka fara horar da matasa sana'o'i domin dogaro da kansu kyauta domin tallafawa rayuwarsu da kuma bayar da gudunmawa don ganin an samar da aikin yi a tsakanin matasa maza da mata. Aƙalla an horas da matasa sama da 1,000 sana'o'in dogaro da kai wanda a halin yanzu da dama ke ci gaba da cin gajiyar aikin. Daga cikin sana'o'in da aka koyar akwai ɗaukar hoto mai motsi da kuma mara motsi, gyaran janareto, koyawa mata kwalliya da kuma shirya duwatsu da mata ke yi. A Sheikh Hamza bin Ishaq, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe ne ya buɗe taro da addu'a a yayin taron.
الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, wa Annabi salati. Wannan zama da zamu yi, Allah ya sa a fara lafiya a tashi lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Muna addu'a, Ubangiji ta'ala ka sa a yi wannan taro lafiya a gama shi lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin girma, wannan mai girma, wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a cikin wannan ƙasa tamu. Dukkan wuraren da muke jin tashin hankali a cikin wannan ƙasa, ya Allah, muna roƙonka don isarka da iyawarka, Allah ka kawo mana ɗauki, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masifu da suke damun mu na tsada da tashin farashi, Ubangiji, muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙasa tamu. Wannan jiha tamu ta Kano da muke zaune lafiya, muna roƙonka Allah, mun gode maka da zaman lafiya da ka bamu, kuma muna roƙonka Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu. Masu hukunci a cikin wannan ƙasa, shugabanni na kowane ɓangare da suke riƙe da haƙoƙin al'umma da nauyuka na al'umma, muna yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya sa su yi lafiya su gama lafiya. Allah ka sauka mana da albarka a cikin wannan ƙasa tamu. Matsatsalu da muke fatan haɗuwa da su ko muke suke fuskantar mu na ainihin ƙarancin harkar damuna, muna roƙon Allah ya shigo cikin al'amuran, Allah ya magance mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.
Taron da aka gabatar ƙarƙashin jagorancin shugaban taron, Malam Abba Anwar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano, shine wanda ya yi bayanin makasudin taron. A cikin jawabin nasa, wanda ya mayar da hankali akan mahimmancin dogaro da kai da kuma bayanai masu ƙara ƙwarin gwiwa musamman ga matasan da suka koyi sana'o'i kyauta.
Manyan baƙi da suke wajen wannan waje da suka zo, da shi Malam Abubakar Murtala Ibrahim, da ɗalibai na wannan makaranta wanda suka koyi aikin jarida da raguwar ayyuka na sana'o'in hannu, su hoto, bidiyo da sauransu. Na ga akwai kuma jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi, wani tsohon abokina, Malam Aminu Yusuf. Dukan kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da Allah zan roƙi daga masu shirya wannan taro, wataƙila kafin na ce abin da zan faɗa a minti 3 zuwa 4, zan roƙi da Allah a ba da dama liman da yi addu'a ya ƙara dawowa ya addu'a ga marigayi Alhaji Muhammadu Aminu Adamu da aka fi sani da Abba Boss. Shekarar da ta wuce muna tare da shi a nan a kan tebur nan. Ba na mantawa, wata ga hoto Akwai ɗan wani abin karramawa da aka bani, shi ne miƙa min da hannunsa. To wannan shekara babu shi. To dukkanmu a kan layi muke. Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata bayansa, kuma Allah ya riƙo da bayansa. To da Allah za mu roƙi liman ya taso sai ya addu'a ta musamman.
Labarai ya nema. Shi Alhaji Abba Boss ƙwarai da gaske ya cancanci addu'o'i, addu'o'i, addu'o'i. Ina ɗaya daga cikin waɗanda suka je jana'izarsa. Sannan a yankin mu, a sani na, Allah shi ne ya sani, amma a sani na ban san mutumin da ya yi wa addinin Musulunci gata ta fuskar samar da makaranta wajen koya wa ɗalibai addinin Musulunci kamar shi ba. A sani na ban sani ba a duk yankin Brigade. Ni ban san wanda ya yi kamar nasa ba. Ginawa Islamiyya guri na mamaki, kuma na ji an ce ba guda ɗaya ba, akwai irin wannan a wani guri. Da shaidu da mutane suka dinga faɗa na alkhairi a kansa, na taimakawa bayan Allah da mutane daban-daban, har yana kwance a gadon asibiti, masu dubiya sukan je dubiya kuma ya ce a ɗauki kuɗi a bawa ne, a baiwa wani. Kaga wannan ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. Muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya kai rahama zuwa kabarinsa. Allah ka yawaita mana yawan irin waɗannan bayin Allah a cikin al'umma, waɗanda suke ayyuka na addinin Musulunci ba ma dan a sani ba. Duka ayyukansa bai taɓa faɗa ba. Ko da ya nuna zai yi siyasa, amma baya tara mutane ce ni ne kaza, ni ne kaza. Duka Allah ne kaɗai ya san irin ayyukan da ya riƙa yi. Wallahi sai bayan ya rasu muke jin wasu abubuwa yanzu, cewa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Muna addu'a Ubangiji Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka ji kansa. Bayansa kuma Ubangiji Allah ka kyautata bayan wato ainihin Abba Boss, Allah ka kyautata bayansa, iyalansa. Ya Allah, muna roƙonka don isarka da iyawarka, Allah ka ba su haƙurin jure wannan rashi, Allah ka ba su haƙurin jure wannan rashi. Ayyuka da ya na alkhairi, ya Allah muna roƙonka Allah ka karɓa masa, Allah ka karɓa masa. Duka wanda ya halarci gurin nan, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, mu da muka rage da shauran rayuwarmu, Allah ka sa mu cika da imani. Ayyuka na alkhairi da muke faɗa nasa, Allah ka sa mu ma mu ruɓanya akan wanda ya aikata. Allah ka ba mu ikon da za mu ruɓanya akan wanda ya aikata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.
Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan taro, taro ne na cika, na bikin cika Matashiya shekara 5, sannan da kuma yaye wasu ɗalibai da aka koya sana'o'i daban-daban, sannan da karrama wasu mutane. To alhamdulillahi, kamar yadda da yawa daga nan suka sani, ita wannan Matashiya, Abubakar ya fara ta a matsayin jarida, yake ce mata mujallar Matashiya. Yana buga ta a takarda a matsayin mujalla. Tafiya ta tafiya, sai ga shi akwai Matashiya TV, ga shi a YouTube, ga shi a ko'ina da ko'ina. Ya bi salon wato yadda ake na kafafen yaɗa labarai su zamanantar da kansu da kansu. Za ku ga kamar su Daily Trust, su Guardian, Champion, duk jaridu za ku ga su ma yanzu akwai online version ɗinsu, wato suna da online da yake suna tafiya da zamani. Abubakar shi ma yi wannan ƙoƙari, koyaushe za ka gan shi. Kuma zan takaita jawabi na minti 3, 4, da Allah masu jawabi masu takaita, saboda ba a fara da wuri ba, an samu matsala. Alhamdulillahi, wato shi Abubakar kuma gun da ya zama daban da kamar ragowar mutane da suka buɗe gidajen jarida ko jarida ta juye ta zama TV, ta zama abin da ta zama, gun da ya bambanta da ragowar shine ƙarƙashin wannan gidan TV yake koyar da sana'o'i ma mutane daban-daban. Harkar ɗaukan hoto ne, ɗaukan bidiyo ne, abubuwa kala-kala. Ni dai ban taɓa ganin inda aka yi wannan ba, gaskiya ban sani ba ko Ilimi na bai kai wajen ba, amma ban ga inda ake haka ba gaskiya. To wannan kuma ba ƙaramin abu ne, domin yana taimakawa jama'a su zama suna dogaro da kansu. Watakila a takaicin takaicewa zan ɗan faɗi muhimmancin waɗannan abubuwa wajen mutum ya dogara da kansa. Misali, su da aka koyawa, ai an taimaka musu wurin ƙara faɗaɗa tattalin arzikinsu. Bayan nan za a faɗaɗa tattalin arzikin iyalansu, sai na inda suke zaune da jiha, a haka a haka, can wancan yayi, can wancan yayi, har ya zama ƙasa gaba ɗaya. Kuma koyon sana'a ga matashi ina nuna irin wato zalaƙa da ƙoƙari da hoɓɓasa da shi matashin yake yi domin ya dogara da kansa. Wannan ba ƙaramin abu ne a cikin rayuwa, kuma yana haifar da samar da ayyuka daban-daban. Wanda aka koya aikin hoto za su je su buɗe studio watakila, ko su je in ana biki, misali mata, in ana biki za su shiga gidajen biki su je su biki, su je su ɗau hoto a video coverage. To kaga ya samar da ayyukan yi, sannan kuma yana ƙara haɓaka rayuwar 'yan adam, harkar abin da ya shafi dogaro da kai. Misali kuma, idan ka koyi sana'a za ka tsaya da ƙafarka cikin taimakon Allah, tunda dama Ubangiji ya ce ka yi azama sai ka dogara gare shi. To idan ka yi azama ka dogara da shi mahalicci, insha Allah kana addu'a za ka ga ka miƙe. Wataƙila musamman mata, idan kika tsaya da ƙafarki, irin wataƙila hura hanci da saurayi zai yi, wataƙila za ki fita daga wannan ƙangi. Saboda haka tsayawa da ƙafa ba ƙaramin abu ne a cikin rayuwar al'umma, kuma yana ƙara buɗaɗa hanyoyi na samar da arziki ga jama'a ɗaiɗaiku da kuma a cikin al'umma gaba ɗaya. Sannan idan ka koyi sana'a ka tsaya da ƙafarka, za ka haɗu da mutanen da baka taɓa tsammani a rayuwarka za ka haɗu da su ba. Wannan yana da muhimmanci matuƙa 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 da gaske. Zai kuma bayar da wasu su koyi da kai cewar idan na koyi sana'a na fito daga wani ƙangi da nake da wata da ban tsaya da ƙafata ba, ina dogara da wasu. To yanzu alhamdulillah ina tsaye da ƙafata. To Abubakar ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske gaskiya wajen haifar da wannan a cikin al'umma. Da Allah mai Abubakar tafi da Allah. To da kila a taƙaice kawai abin da zan yi faɗa kenan. Abubakar ya yi ƙwazo. Namu shine mu roƙi Allah, Allah ya taimake shi, mu roƙi Allah, Allah ya taimake mu akan mu ma abubuwan da muke. Sannan wanda Abubakar ya koya wa wannan sana'o'i su ma su riƙe sana'ar da muhimmanci, dan ba za ka koyi abin da ba shi da muhimmanci a wajenka ba. To matsawar ka je ka koya, ka riƙe wannan abin da muhimmanci, ka roƙi Allah, ka tawakkali ga shi, Allah zai buɗa maka, za ka samu ci gaba a rayuwarka. Da waɗannan kalmomi cikin minti 3 da rabi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Jawabi kenan kuka kalla daga bakin babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar. Bayan sauraron jawabi daga babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, sai Dr. Usman Tukur Garo ya karanto takardar jawabin shugaban mujallar Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim, daga bisani ma ya yi ta'aliki akan takardar.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan karanta jawabin Abba, amini na kuma ɗan uwa. Ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, sannan ya fara da godiya ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, sannan ya samar da farko da ƙarshe. Ya yi addu'a cewar Allah ya ƙara ninka salati ga fiyayyen halitta, cikamakin manzanni, Muhammad ɗan gatan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah cikin ikonsa ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka da kuma ɗimbin tarihi. Bayan godiya ga Allah, ya ce zai yi amfani da wannan damar domin yin ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwa da abokan arziki da mu kanmu a bisa babban rashi da muka yi na uba kuma jigo a mujallar Matashiya, Wato Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda ake yi wa laƙabi da Abba Boss. Hakika Matashiya da al'ummar jihar Kano da ma Najeriya mun yi babban rashi, duba ga irin gudunmawar da yake bayarwa a cikin al'umma da dukiyarsa, jikinsa da kuma aikinsa. A shekarar da ta gabata yana wannan waje, kuma duk wanda ya san shi ya san irin gudunmawar da ya bayar domin ganin al'umma ta ci gaba, musamman ta hanyar amfani da kafar Matashiya domin wayar da kai da ilmantar da jama'a. Dukkaninmu shaida ne, mun ga irin yadda aka ringa yin hira da shi yana ba da ƙarfin gwiwa ta hanyar jajircewa ga matasa da sauran mutane baki ɗaya. Muna sake jaddada addu'a a gare shi da fatan Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljannar Firdaus ce makoma a gare shi. A wannan rana da ake cika shekara 5 da kafuwar mujallar Matashiya, zan iya bayyana faɗi tashi da aka yi a baya, wanda mutane daban-daban suka sadaukar da lokacinsu, tunaninsu don ganin an samu nasara akan wannan yunkuri. Bayan ganin ƙoƙarin da muke yi, Allah ya haɗa mu da wasu mutane masu kishi waɗanda ke kai kawo wajen ganin sun tallafe mu da hanyoyi da kuɗaɗe za su ringa shigo mana domin ƙarfafa gwiwar mu. A yau an wayi gari Matashiya ta zamto madubin da ake kallo daga da yawa daga cikin 'yan jaridun da tun kafin a haife ni suke aiki, amma a yau ita suke kallo sannan su yi koyi, musamman yadda ake ƙoƙarin ganin an samar wa al'umma mafita, wanda kuma hakan na daga cikin muradinmu. Cikin ikon Allah da sahalewarsa, Matashiya ta yi abubuwa da dama tsawon shekarun da aka fara ta, musamman fannin labaran da ke taɓa mutane ƙasa da ƙasa da kuma koyar da sana'a ga mutane daban-daban daban, kuma kyauta don su dogara ga kansu. Kyauta, kuna ji ba? Kyauta, ba wanda yake ba da kuɗi. Daga shekarar 2020 zuwa 2021 da muke ciki, an kafa tarihi babba wanda tsawon shekarun baya ba mu samu wannan nasara ba. Daga cikin nasarorin akwai zaƙulo labarai na halin rashin ruwa da wasu mutane ke ciki, wanda hakan ya ja hankalin gwamnatin tarayya, gwamnatin jihar Kano kenan, da sarakuna da ƙungiyoyi, attajirai da dama suka bayar da gudunmuwarsu, wanda hakan ya yi silar sauƙaƙawa miliyoyin mutane daga cikin halin da suke ciki a baya. Hakika wannan nasara ba Matashiya ba ce kaɗai ta samu, nasara ce da dukkanin masu bayar da gudunmawa da masoya da sauran al'umma waɗanda suka ji daɗin hakan. A cikin wannan shekarar guda dai mun samu nasarar horar da wasu daga cikin 'yan jarida na jihar Kano da maƙotan jihar kyauta akan muhimman ƙa'idoji na aikin jarida da kuma hanyoyin inganta rubutu na Hausa. Haka zalika, cikin huwacewar Allah Subhanahu wa Ta'ala, mun koyar da matasa sana'o'in ɗaukar hoto mai motsi, wato bidiyo, da mara motsi, da kuma aikin tantance hoto cikin tsarin ƙwararru. Sannan akwai wasu matasa da muka koya wa sana'ar gyaran janareta da kuma waɗannan abubuwa muna yi ne domin bayar da gudunmawarmu yadda za a rage zaman kashe wando da kuma saka kishi a zukatan mutane yadda za su dogara da kansu. Waɗannan nasarori ba iyawarmu ba ce, mun samu ne daga addu'o'i da kuma ƙwarin gwiwa da mutane ke ba mu, sai kuma sakawa a rai cewar kowa na da rawar da zai taka. Kuna ji ko? Kowa na da rawar da zai taka a cikin al'ummarsa. Sai dai a wannan lokaci da muke ƙoƙarin ci gaba da ayyuka irin waɗannan, yana da kyau mutane su ci gaba da ƙarfafa mu ta hanyar ba mu goyon bayan su wajen siyan hajar mu, kamar sayan gurbin talluka da muke da su da kuma ba mu ayyuka wanda hakan zai taimaka wajen samar mana da kuɗaɗen shiga domin ci gaba da samar da nasarori da muke sa ran cimma a nan gaba. Kafin na yi sallama, zan miƙa ta'aziyya ga iyalai, iyaye, 'yan uwana guda daga cikin waɗanda muka fara wannan aiki tare, wato Malam Fuad Lawal, wanda Allah ya yi masa rasuwa, da fatan Allah ya gafarta masa. Daga ƙarshe ina godiya da mutanen da suka halarci wannan waje da ma sauran al'umma baki ɗaya. Sai godiya ta musamman ga mutanen da ke ba mu talluka, wanda hakan ke rage mana raɗaɗin abubuwan da muke kashewa wajen gudanar da waɗannan ayyuka namu. Mun gode, mun gode, da fatan Allah ya mayar da kowa gidansa lafiya. A shugaban taro, zan ɗan yi ta'aliki game da wannan takarda da Malam Abba ya rubuta. Daga farko ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda haka ake so kowa ya kasance mai godiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda baya gode wa Allah to ba zai samu ni'ima ba, kuma Allah ya tabbatar in ka gode masa zai ƙara maka.
Don haka wannan takarda ta nuna godiya ga Allah. Sannan ya yi alhinin rashin masoyi, wato Malam Abba. Kowa ya san, duk wanda yake tare da Abba ya san yadda Malam Abba Gwaji ya taɓa rayuwar shi wajen ba da shawarwari da ba da saiti, domin yadda yake rayuwar shi ba rayuwa ba ce ta ɗan shekarun da yake iya shekarunsa, rayuwa ce ta shekarun manya. Kai kana ganin yadda yake al'amuransa, ka san yana tare da wasu waɗanda suke ba shi saiti, wanda Malam Abba yana ciki. Sannan sai abu na gaba, ya yi magana akan yadda Matashiya ta girma, yanzu duk duniya ko ina ana ganin ta, wanda wannan ya faru asali daga jajircewa. Kun ga da kaɗan ya fara, dama ana so a fara da kaɗan. Dukkanin abin da za ka yi ka fara, babban abu mafi muhimmanci shine step ɗin farko, ka fara, ka fara wani abu. Mutane da dama sun fara abubuwa ƙasa kaɗan kaɗan kaɗan, a yau sun girma. Ni kaina ina daga cikin misali. A sanda na taso ni ba ɗan gidan kowa ba ne, faskaren itace na fara, amma yanzu yau na zama academic doctor, ina koyarwa a university. Faskare wallahi. Kuma duk wannan karatun tun da na fara shi daga farko har ƙarshe ba a taɓa biya min kuɗin makaranta ba, ni nake biya wa kaina. Wallahi da faskaren itace na fara a garin mu a Garo, ana dariya, amma yau na zama academic doctor. Saboda haka kowa zai iya zama wani abu. Sannan kamar yadda dokar ƙasa ta tanadar, akwai abin da ake kira corporate social responsibility, wanda kowa ya kamata a ce yana ba da gudunmawarsa at individual level. A matsayin Matashiya na kamfani ta zo tana samarwa da mutane ayyukan yi wajen koya musu sana'o'i, nuna musu hanyoyin da za su dogara da kansu, wanda kowa yana da irin rawar da zai taka a cikin unguwa. Ba sai kana da kuɗi ba, ka tashi ka hana ɓanna. Yanzu kun ga muka kalli unguwannin mu, abin da yake faruwa, za mu ga yadda ɓanna take faruwa, amma mutane kowa sai ya koma gefe ya zauna, wanda wannan abu ne da bai dace ba. Ya kamata a ce ko da bakinka ka hana, ko kuma in ba za ka iya ba, akwai kwamitoci kamar kwamitin mu na inganta alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma, wanda ni nake magana da yawunsa a Najeriya ga baki ɗaya. Za ka iya ka sanar da hukumar 'yan sanda cewa to kaza fa yana faruwa a guri kaza, ya kamata a je a ɗauki mataki. Da an gaya musu, an sauƙaƙa musu aikinsu, za su je su yi abin da ya kamata. So da wannan Matashiya ta yi ƙoƙari wajen sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora mata na sauke nauyin taimakawa al'umma, wanda duk mun ga wannan. Sannan a ƙarshe ya nemi tallafi, domin duka waɗannan abubuwan abubuwa ne da suka shafi kuɗi. Kowa da ya zo nan ya sha ruwa, an sha lemu. Sannan shi kanshi gurin da ake zaune, in dai ba su Malam Abba sun sa hannu ba, sai an biya kuɗi wajen biyan kuɗin da za a zauna a nan gurin. So kun ga dole abin yana buƙatar kuɗi. Sannan ita kanta data ɗin da za a watsa labarin duniya ta ji, shi kanshi wani abu ne. Sannan daga ciki wani babban muhimmin abu a area da na ƙware, ni malami ne a ɓangaren geography, kuma abin da na ƙware shine ruwa ɗin. Na san wahalar da garin da Malam Abba ya canza rayuwarsa suke ciki na ɓangaren ruwan sha. A ƙaramar hukumar Kunci mun ga garin da ba ma a zuwa makaranta kwata-kwata, wanda saboda wannan labarin da ya fitar ya sa ministan ruwa ya gani, aka turo shugaban ƙasa, aka nuna masa. Lokacin da aka nuna bidiyon ina Abuja, muna taron ranar ruwa ta duniya. An tashi ana ta kamfen cewar ai ba matsalar ruwa, ba kaza ba kaza. Kawai sai ga bidiyo ya fito, sai kowa ya koma gefe sai ya zauna. Sai aka ce to ai sai an nuna wa shugaban ƙasa. Aka nuna wa shugaban ƙasa, take aka taso minista sukutum ya taho garin. A yau yanzu ɗin nan da nake muka magana, labarin garin ya canja. So kun ga haka ake so ka yi amfani da damar ka wajen canza rayuwa da taimakon al'umma. A yau in ka je wannan garin, an samun musu da makaranta, an samun musu da ruwan sha. Matsalar samun ruwa ba matsalar su bace. Wallahi in ka ga ruwan da suke sha, yanda ka san kunu haka yake. Amma a yau an yi rijiyoyi da dama, gwamnati ta zo ta yi, ƙungiyoyi sun zo sun yi, attajirai sun zo sun yi, har yanzu ana zuwa ana yi. So haka ake son duk abin da kake yi ka juya shi ya zama yana taɓa rayuwar al'umma. Da haka sai kaga kana ta ci gaba, kana ta ci gaba, kana ta ci gaba, har ka kai matsayin da ba a tsammani. A da wannan nake addu'a Allah ya sanya albarka a wannan taro. Dukkan wanda ya samu halarta wannan guri, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Matasanmu da suka saki layi, domin da yawa an saki layi, kowa yanzu kawai kuɗi yake so. Kuɗi ita ce larurar da take damu, amma akwai hanyoyin da in ka bi kuɗin ne za su bi ka. Mu yanzu kuɗin ne suke bin mu, dakta, ko ba haka ba ne? Ba ma neman su, muna zaune suke shigowa, because already an yi aikin da ya kamata a yi. Ka shiga cikin payroll, kana zaune za a ringa tura maka. To matasa ba su son yau su yi aiki.
Kuma rayuwa dole sai ka yi aiki. Idan ka yi aiki, to daga nan sai ka jira result ɗin wannan aikin. A da wannan nake fatan Allah ya sanya albarka a cikin wannan taro, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Matashiya kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ta, dukkan abin ki Allah ya kare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dr. Usman Tukur Garo kenan wanda ya karanto jawabi a madadin shugaban mujallar Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban hukumar zaɓe a Kano, Farfesa Riskuwa Arabu Shehu, shine babban bako mai jawabi, kuma ya samu wakilcin Malam Hassan Alkasim Shehu, babban akanta a hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano, ga kuma jawabin da ya yi.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sai ku yi haƙuri da Hausa, ba zan fare ne ba sakwaci. Alhaƙiƙanin gaskiya, na yi matuƙar farin ciki da na samu kaina a wannan wuri domin wakilcin shugabanmu Profesa Riskuwa Arabu Shehu, wanda ya so ya halarci wannan wuri matuƙa, amma saboda ayyuka da suka sha kan shi, Allah bai sa ya samu halartar wannan wuri ba. Ya gabatar da ni da shugaban yaɗa labarai na hukumar zaɓe ta ƙasa na jihar Kano. Kuma muna tawassali da sunayen Allah Subhanahu wa Ta'ala kyawawa da ya ji kan wannan bawan Allah da ya riga mu gidan gaskiya. Allah shi ma zuriya shi albarka, ya sa aljanna makomashi. Abu na biyu shine ƙalubalen ku matasa maza da mata. Alhaƙiƙanin gaskiya, uwayenmu sun yi bayani tun da daɗewa cewa babu maraya sai rago. Idan da za a ce a samu tarihin wanda ya assasa wannan matashiyar, ba ƙaramar gwagwarmaya ya yi har ya samu kanshi a wannan lokaci da yake ba. Don haka ba ku da lokacin da za ku yi bacci, ba ku da lokacin da za a je wasa ta rashin dalili. Lokaci yana zuwa kuma yana ƙarewa. Don haka ka yi amfani da lokacinka, lokacin da kake da shi, kana da rai da lafiya. Idan ba ka yi amfani da shi ba, zai zo ya wuce kuma ka koma kana da nasi. A ku yi hankali. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai wallahi zai tafi. Amma zuwan wannan cin kasuwa ne mun ka zo yi. In ka ci kasuwa da kyau, fa ni'ma. In ma baka ci kasuwa da kyau ba dai, sai ka tafi. To ya za a yi ka ci kasuwar da kyau? Sai ka tashi tsaye, ka neman mu kanka abin da haka iya ci, ka yi magani, ka nemi wurin kwana, sannan ka yi ma Allah nan bauta, haka taimaka ma wani. Yanzu wannan ba Allah da an ka ce ya rasu, kun san gwagwarmayar da ya yi can kame ya samu kanshi yanzu. Don haka matasan da kun ka samu kanku a wannan lokaci, ya zama wajibin ku ku dage, ku nemi na kanku, ku ɗebe ma kanku takaici. Duk wanda kun ka gani ya zama wani abu, in kun ka bi silsilar tarihin shi, wallahi sai da ya wahala, sai da ya wahala. Yanzu from nowhere an ce ni yanzu in wakilci professor, ɗan ƙaramin ma'aikaci da ni. Could you believe I'm an electronics and telecommunication engineer and still I'm an accountant? To kuna ganin idan na ce zan zauna in yi bacci, ko idan Malam Abubakar ya ce zai zauna ya yi bacci, ba za mu samu kanmu a irin wannan. In za ka yi aboki, ka nemi aboki na ƙwarai, ka nemi aboki wanda ya san abin da yake yi, wanda za ku sharing ideas tare. Wata rana sai ku aza ɗiyanku a hanya. Duk uwayen da kuka ganin suna matsa muna, je makaranta, waye abokinka, ina ka tafi, ina za ka dawo, idan ina kake, wallahi son ku ne suke. Amma duk wanda kuma ga uwaye sun zura mashi ido sai abin da ya ga dama, to shi ko kai can shi gobe sai ya yi da na sani. Don haka wannan training da kun ka samu kanku, don Allah utilize it. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Kada ku ji gajiyawa. In ma kun samu wani wuri inda ya fi wannan kuma ku ƙara. Shi wanda ya aza ku gare ga hanyar nan, kada ku mance.
Ku tabbin shi kuna neman shawarwari, zai ci gaba da aza ku ga hanya wanda kuma za ku zo ku cin mashi haƙƙi da ma ku wuce shi. Don haka wuri ya ƙure, akwai a lot da ya kamata a ce an tattauna da ku, wanda yake kuma kasance ba a samu aka fara wannan program cikin lokaci ba, za mu ɗan takaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jawabi kenan daga babban akantan hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Kano. Taro ya ci gaba da gudana cikin hukuncin Ubangiji tare da ƙoƙarin mai gabatarwa Dr. Ashir Tukur Inuwa. Shugaban kamfanin Mecca Madina Traveling Agency, Alhaji Bello Maiwada Abubakar, guda cikin manyan baƙi, ya yi jawabi na musamman kasancewar yana ɗaya daga cikin mutane na gaba-gaba da suka bayar da talla a fitowarsa ta farko.
Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta. Da farko ina ƙara addu'a ga marigayi Alhaji Abba, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa bakin wahalarsa kenan, halinsa na gari kuma Allah ya sa ya bi shi, Allah kuma ya kyautata bayansa. Sannan ga Alhaji Abubakar, shugaban Matashiya. Mun ga sunan wannan kamfani ko kuma wannan jarida Matashiya. Daga sunanta ma an san me take nufi. Mutum ne matashi kuma ya zo ya kafa wani abu na domin matasa. To me ya kamata matasan nan su yi? Su yi amfani da wannan hikima da basira da shi Alhaji Abubakar ya yi domin bunƙasa matasa. Su karɓi abubuwan da hannu biyu, su ci gaba da abin da yake yi, su ma su zama iyaye ko kuma shugabanni masu koya ma wasu a ƙarƙashin su. Kamar yadda shi ya ƙirƙiro wani abu, fahimtarsa ce, tsarinsa ne, tunaninsa ne shekara 5 baya da suka wuce, ya ce to bari ya wani abu da zai bunƙasa ci gaban matasa. To tun da har Allah ya sa a cikin matasa akwai mutumin da zai iya wannan tunanin, to a shi ya kamata in ya ba da ilimi, ya koya ma yara harkar jarida da harkar hoto da bidiyo da wani, to abin da ya kamata su yi, kar su tsaya a nan, su ci gaba da yi, su ma su bunƙasa, su samu rassuna ƙarƙashin su. Kuma duk wani matashi na gari so yake a ce masa nan gaba ya zama mai dattijo na gari. To kun tabbatar cewa ba za a taɓa samun dattijo na gari ba sai an samu matashi na gari. So me ake so matasa su riƙa yi? Tun matashi na duniya, tun matashi mai hankali, mai tunani, abin da ake so ya yi shine ya yi tunanin to yaya rayuwa ta za ta ƙare a gaba, ya yi tunanin me zan yi in yi alfahari, ‘ya'yana su yi alfahari da ni, su ce ubana mutumin kirki ne ga abin da ya yi. To kun ga wannan abu da aka yi, alhamdulillah, Allah ya sa ya zama alheri a gare ku, kuma ya zama alheri ga 'yan baya, kuma Allah ya sa duk sauran matasa su koyi da abin da Alhaji Abubakar ya yi na wannan harka ta jaridar mujalla, ba ma akan ɓangaren mujalla kaɗai ba. Ku da kuka zo ku koyi abubuwan nan, to abin da ya kamata ku yi, sai a samu wasu kuma tunanin sai tafi wani waje daban, wasu tafi harkar mechanic, wasu tafi harkar ga su nan dai abubuwa da yawa. To kaga shi ne za a samu ci gaba, kuma a kawo, a jawo abokanai da suke wurare daban-daban. Abokan da za a jawo su ne mutanen da aka yara ne kuna tare da su a waje, kuka fuskanci cewa ga inda suka sa a gaba, ba yara ne suke a yanzu ba, ba wani abu suke yi ba, tunanin su daban ne. Sai ku jawo su kusa da ku, ku ba su shawara, ku zo kuma ku yi wannan abu saboda a samu ci gaba. Kun ga da haka in Allah ya za mu taimaka, matasa za su taimaka, a taimaka ma sauran matasa wanda suke tunanin su ba irin wannan ba ne. Fatan Allah Ubangiji ya mai da kowa lafiya, kuma Allah ya sa a yi albarka.
Jawabi kenan kuka saurara daga bakin shugaban kamfanin Mecca Madina Traveling Agency, Alhaji Bello Abubakar. Malam Hassan Alkasim Shehu ya gabatar da shaidar koyon sana'ar ga wasu daga cikin ɗaliban da suka koya a yayin taron. Abubakar Abdulkadir, guda cikin ɗaliban da suka koyi sana'o'i kyauta, ya yi jawabin godiya a madadin sauran ɗaliban.
Subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda jawabi ya gudana, farko ne wa manyan baki barka da zuwa, da kuma jami'i na yaɗa labarai na mai girma gwamna, Dr. Anwar. Ina mai miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko da dama mu zo mu wannan course ko kuwa mu zo mu wannan. Wannan hakika abu ne wanda yake wanda Ya kamata jama'a su kalli abin nan. A yadda Abubakar ya taso yake taimakawa mutane, ya kamata mai masa godiya ta musamman, mai masa addu'a ta musamman. Allah kada ya gajiyar da shi, Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa da zai ci gaba da taimakawa al'umma. An ce kowa ya je yaƙi sarki ya taya. To Abubakar ya cancanci godiya ta musamman, kuma ba za mu iya lissafa moriya da jin daɗi da gamsuwa da muka yi a yadda yake koya mana ba. Allah ya ba shi basira da hikima, in yana maka bayani yana kawai zuba maka ne a ƙwaƙwalwa, ko kai bita ko ba kai bita ba, abu ya zauna. Allah mun gode maka. Kuma ina mai miƙa ƙoƙon bara ga jami'in gwamna da a isarwa da gwamnati kamar yadda mu ma'aikatar INEC ta ƙasa gabaki ɗaya ta turo mu don mu koyi irin waɗannan abubuwa, da akwai gyaran janareto, da akwai hotuna, da akwai sana'o'i da yake koya na harkar jarida. Ya kamata ma'aika babban jami'i da yake wakiltar gwamna a nan wajen ya isar da saƙonmu na ɗalibai. Wannan makaranta ta Abubakar, gwamnati ta dube ta, ta turo mutanenta, ta kuma taimaka a cikin lamarin. Da fatan Ubangiji Allah zai karɓi wannan aiki nasa. Kuma zan ɗan taƙaita wannan jawabi na, zan yi kira ga waɗanda mu koyi wannan lamarin, hususan mata. Mata a yanzu su za su fi cin moriyar wannan harkar hoto, domin mutane suna ba iyalansu dama su zo su yi wayannan ɗaukan hoton. Saboda shiga cikin mata tsakanin maza da mata ba abu ne wanda waɗansu ya kamata ba a addinance, kuma ba abu ne ya saba al'adarmu. Mata ku kuke da daman nan, dukkanin wanda yake da mata ya sanar musu irin wannan dama in ta zo, domin ya zamanto su iya dogara da kansu, sannan kuma harka ce wanda za su samu tunda biki ga mata aka san shi. Da wannan nake godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma nake sake jaddada godiya ta ga Abubakar da ya koya mana wannan sana'o'i a madadin dukkanin ɗalibai da suka koyi wannan abu. Allah ya saka da alheri.
A yayin taron, an karrama ma'aikatan mujallar Matashiya a bisa sadaukarwar da lokacinsu da kuma bayar da gudunmawa don ganin an gudanar da komai cikin tsari. Alhaji Bello Maiwada Abubakar ne ya gabatar da takardar karramawar ga ma'aikatan. Malam Maulud, kakakin hukumar zaɓe ta jihar Kano, ya yi nasa jawabin kamar haka. A cikin jawabin nasa ya ce, ranar ba mujallar Matashiya ce take cikin farin ciki ita kaɗai ba, har da su ma hukumar zaɓe, domin mujallar abin alfahari ce a wurinsu, saboda irin gudunmawar da mujallar take bayarwa a wajen wayar da kan al'umma dangane da ayyukan hukumar.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Kamar yadda mai girma Alhaji Abba Anwar ya faɗa ya kuma ƙara tunatar da mu, ɗan uwa da muke tare da shi a jiya amma baya tare da mu a yau, wanda da yana raye da yanzu duk waɗannan hidimomi tare da shi ake yi. Kuma bayan sa na san akwai mace-mace da aka yi da dama wanda kowanne a cikinmu zai iya faɗa. Ubangiji Allah gafarta musu, Allah kuma ya sa wato mutuwa hutu ne a gare su. Yau rana ce ta farin ciki wato ga ita mujallar Matashiya, amma ina tabbatar muku da farin cikin ba na mujallar Matashiya ne kaɗai ba, har da INEC Nigeria Kano State. Alhaji Anwar, abin da yasa nake faɗa wannan magana shine mujallar Matashiya tana ɗaya daga cikin kafafen yaɗa labarai wanda suke bada wato gudumawa mai girma mai yawa ga hukumar zaɓe ta Kano State. Magana ta gaskiya, ba ku san Wato shi Malam Abubakar ba. Mafi aksari wanda suke tare da shi ko a mujallar Matashiya ko kuma a hulɗa ko a wani abu, ba duka ne suka san irin abubuwan da Allah ya masa ba. Amma alhamdulillah, mu a INEC Kano State mun sha roman mujallar Matashiya ta hanyar Malam Abubakar. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Wallahi da kwamishina yana nan na hukumar zaɓe ta nan Kano State, Professor Arabu Shehu, na tabbatar muku da da kansa zai so ya zo wannan waje saboda irin guduma da mujallar Matashiya ta bawa INEC Kano State. To amma ya wakilta farfesa dan uwansa, domin shi ma yanzu farfesa zan kira shi. Gashi injiniya na electrical electronics, kuma gashi akan taron ke. Ban taɓa jin yadda ake wannan combination ɗin ba. To da ya magana ya ce matasa ƙalubalen ku. To fa magana da ya faɗa na cewa shi injiniya ne na electrical electronics, kuma sannan shi accountant ne. Kan da ce muku accountant ku ce turanci ne ma, accountant. To ai wannan ya nuna cewa wato matasa, duk wani abin da kake so kai, ƙalubale a gare ka zaka iya. Ranka da nakan yi amfani da wannan dama wani lokaci idan aka yi taron matasa, akwai wani abu da nake alfahari da shi, amma ina faɗansa ba don lafaharan, ba don wani abu na alfahari na ji girman kai ba, a'a, amma ina yi ne domin mutane su yi koyi da shi. Bayan na gama secondary school shekara 2, 1985 na gama secondary school a garin Azare, ni mutumin Azare ne. Na fara aiki a Bauchi a wani kamfani na kusa shekara 2. Sai wani malami na Islamiyya da yake koyar da ni Qur'ani. By profession ni ladani ne. Har a yau sallah asuba na kira sallah asuba ne. Ni ladan ne. Shekara 40, shekara 40 a cikin shekaru na, duk wanda ya sani, inda ya sani, in ya kira suna na ce Maulud, zai ce ladanin nan. Ko a Abuja, ko a Kano, ko a Madina na kira sallah, a Makka na kira sallah, a South Africa na kira sallah, a America na kira sallah, a Egypt na kira sallah. Duk yadda na samu dama, ranka da yadda na samu dama, daga na ga ladan zai kira, zan ce ba nan ɗana mana. A wasu suka mai da sunana visiting ladan. In dai an gani na je waje, to sai na ce ba nan ɗana, saboda haka ni visiting ladan. To waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata in ka san waye kai, ka san me kake so ka zama, ya zama ka fidda zeal ɗinka a fili, shi zai sa ka zama mutum na gari. Amma idan kana da zeal, kana so ka zama abu kaza, kana da sha'awar kaza, ba ka fidda sha'awar ka a fili, to fa ba za ka zama abin da kake so ka zama ba. Yanzu Malam Abubakar da haka ya fara, ya fidda zeal ɗinsa, ya fidda sha'awarsa, kuma alhamdulillah ga shi yanzu gaba dai, gaba dai, gaba dai, gaba dai. Yanzu yau ga babban jami'i na wato gwamnan Kano, wanda dama ya san shi, ba mamaki ba mai gidansa ne, tunda harkar jarida ce, shi ma kuma ɗan jarida ne. Amma yanzu ba mamaki yanzu yau labaran abin da ya faru a nan ɗin nan fa a kunnen gwamnan Kano zai ji. Yau mai yawa gwamna ba zai bacci ba sai ya ji labarin me ya faru a mujallar Matashiya. Ƙarshen ta ma rikodin ɗin za a bashi ya gani. Saboda haka Allah ne ya sa abin da zai faru. Wannan su ne irin abubuwan da ya kamata a ce matasa suna kula da shi. Yan uwa, shekara 2 bayan na gama secondary school, shekara 2, 85, 86, 87, sai na ji labarin wata makaranta ta haddan Qur'ani a Hadeja. Quranic boarding school ce. Duk wanda ya san da lokacin da ake Hadeja Kano, akwai ATC Hadeja, akwai Quranic abin da Tafizul Quran, akwai Higher Islamic, akwai grade 2. Ta haɗa abubuwa guda uku. Akwai malaman juma'a da yawa na nan Kano wanda tare da su muka yi karatu. Limaman Triumph, limaman ina ne, ina ne, duk da yawa mun yi karatu da su a can. Sai malami na na Islamiyya sai ya ce, kaga ko yadda ka iya kiran sallar nan tun na yaro ba. Ya ce da za ka je makaranta hadda Qur'ani a Hadeja, da za ka iya karatun Qur'ani. Shi kenan kawai sai na ji abin ya zauna mun. Hadeja garin kakannuna ne. Mahaifiyar gyati mata ba Hadejiya ce, amma wallahi azimu ban taɓa zuwa.
Ban sani ba ko ina yaro ina goye an kai ni, amma in je ziyara, in je ga yan uwa, ni da sani na da hankali na da wayo na ban taɓa zuwa. Amma sanadiyar hadda Qur'ani na je na nemi yan uwana, na zauna, na je na interview, na fara wannan makaranta shekara 1, shekara 2, kuma form 1 na koma shekara 2 da gama secondary school da ke. Amma da na koma wannan tafizin Qur'an, form 1 aka sani. Su waɗannan limaman da nake faɗa 'yan yara ne, suna 'yan yara ƙanana, su Abdulmutalib Ahmad, su wane ne, su Sunusu Ramadan, su wane ne, da yawa suna nan limamai ne tuba yanzu. Doktora doktora a cikinsu, sun zo manyan malamai. Amma lokacin suna 'yan yara, ni kuwa gododo ne, ni na gama secondary school. Wallahi malam, aka ba da hadda rabin shafi, malaman kwana muke muna sa kafa a cikin bokiti kamar da ake karatun boko. Ina a a a a haka, sai in kwana ban haddace rabin shafi. Daga baya huɗu ba irin ta abokanai da yan uwa, ya za a yi ka gama secondary school, shekara 2 ko 3 da gama secondary, ya kamata kana jami'a ko kana college, amma ka zo ka ce za ka yi wani hadda ko ka koma secondary school aji ɗaya. Haka suka tsangwame ni, haka na bar karatun Qur'anin nan, na koma na shiga wata legal college for legal a Misau. Da yake na ce muku mutumin Azare ne ni, so legal ba ta Kano ba, ta Misau ta Bauchi. Na gama wannan legal, ni ba Balarabe ba, ni ba Bature ba, ban iya Turanci sosai ba, ban iya Larabci sosai ba. Haka dai na gama, na shiga duniya kuma na je Abuja ne aiki shekara 10 da Universities Commission, ma'aikata da take kula jami'o'in Najeriya. Na dawo Bayero University na shekara 10. Sannan a 2015 Professor Jega ya ja ni muka tafi ainihin muka je muka yi zaɓe. Ni na ba wa Orubebe microphone. Microphone wanda Orubebe ya magana ni na ba shi. Kuma wannan professor da ya Professor mai toci na kuntuna wanda ya ba da sakamakon Rivers, ni na haska masa wannan fitilar. Na ɗauki wayata na haska da ita, ya ce baya gani. Na ruga ƙasa na ɗauko searchlight ta NTA ranka ne, na haska masa. Ya gama abin da zai gama, na koma na je na gaya Farfesa Jega, na ce ranka daɗe, ba a takarda yake karantawa ba, photocopy yake karantawa. Za ku tuna Jega ya ce masa, "Prof, read from the content, read from the original." Ni na gaya Jega, na kewaya na gaya masa, na ce photocopy yake karanta ba, ba original yake karanta ba. Waɗannan gwagwarmaya ne wanda aka yi, alhamdulillah, ga mu yanzu za Kano, kuma gwagwarmayar ana ci gaba ba tare ba. Mahallin shahid, mahallin shahid, ranar samari ne. Ni to me, ranka ya ɗaya, ranar samari ce. Ya kamata gwamnatin jiha ta fara tunanin ran da za ta yi ranar samari na jihar Kano. Da abubuwa irin wannan wallahi yana da amfani ƙwarai da gaske. Ina ta tunanin ya za a yi na huce haushi na na ban hadda Qur'ani ba. Kun san na bar hadda Qur'ani ko? Ina ta tunanin ya zan samu dama ne hadda Qur'ani, sai Allah ya bani ɗa namiji. Da Allah ya bani ɗa namiji, na kai wasu malam suna Darul Arkam. Dakta shi wannan MC yana ɗaya daga cikin malamai wanda suka assasa Darul Arkam ta tsohuwar jami'a ta BUK, wanda ta Malam Ibrahim Khalil. Yaro na na kai shi ya fara nursery 1, yana nursery ko 2 ne ko primary 1 ne. Sai wani aboki na na karatu a Jami'atul Azhar a Cairo, sai bani labarin wata Quranic boarding primary school. Wani dakta na Jami'atul Azhar ɗin ya je ƙauyensu ya yi makaranta bene hawa 5 a ƙauyensu, ya tafi hawa 5, Quranic boarding primary, daga America, daga South Africa, daga Malaysia, daga ina ne, ana kawo yara suna zuwa hadda Qur'ani musamman, International Quranic Boarding Primary School. Sai abokin na ya ban labari, na ce to ni ko zan kai ɗana, tun da dama na so ne hadda ban yi ba, to zan huce akan wannan yaron. Yaron ne yana shekara 9, na cire shi a Darul Arkam, na masa biza, uwa tana kuka, haka muka tafi da shi Cairo. Na je na kai shi Cairo, na ajiye shi, na yi kwana, na dawo bayan sati ɗaya. Yaron nan a shekara ɗaya haddace izu 30. Yana shekara 9, a shekara ɗaya haddace izu 30. Lokaci ya yi. Muka tafi umara da uwar, sai wani ɗan kura ana ce masa Malam Awal, na tabbatar mai yawa malam ya san shi. Yana ɗaya daga cikin ɗalibai na Ƙur'ani da malaman Ƙur'ani yanzu a Madina yake. Ya ci na ɗaya a gasar karatun Ƙur'ani ta duniya, sai Jami'atul Madina ta bashi admission. Lokacin da muka je Madina, gidansa muka zauna da iyalina, yana masters lokacin.
Ya ce ina baka shawara, idan ka je abin nan Cairo, ka dawo da yaran Najeriya. Sai na ji kamar ya soka min allura, dawo da shi Najeriya jaga-jaga bayan yaro ya ci gaba shekara ɗaya da juzu 30. Ya ce ba za ka gane ba, ni ma da cin Qur'ani ne, kuma Qur'ani ne kawo garin nan. Ya ce Qur'ani a je a yi shi a allo shi ne kamar an rubuta dutse. Na ce to, ni dai ina ta istihara, na gama istihara ta a Madina, zuciyata bata nutsu ba. Na gama istihara ta a Maka, zuciyata bata nutsu ba. Sai da na koma har Cairo, ana gobe jibi za mu tafi, sai Allah ya kwantar min da abin a raina. Wallahi na kira agent, ya masa ticket yaro, muka ɗauko yaro muka dawo da shi. Daga nan na kai shi kura, na ɗaure shi, in ce kura ta cinye shi. Yanzu dai maganar da nake gaya muku, yaron nan yana shekara 17 ko 18, yana shekara 17 yanzu. Bai yi firamare ba, ranka ya bai sakandare ba, tun da kai shi kura ya rubuta Qur'ani sau biyu. Shine ake cewa satu. In aka ji masu da Qur'ani suna satu, shine ka rubuta Qur'ani, insha'in Qur'ani, ka rubuta off a allo daga Bakara har Nasi, ya yi sau biyu. Yanzu yau yaron nan, magana da nake, bai fota ɗaya barin ke da na kai shi Kairan, ya koma Kairan. Na je na ajiye shi a Kairan, na ce shi kenan, gashi ya dawo, ya gama hadda Qur'ani, kuma zai yi wasu 'yan kwasa-kwasai da rasa kasa da ake yi. Daga nan kuma zai shiga jami'a ta Jami'atul Azhar, duk abin da kwakwalwarsa ta bashi zai yi. Saboda haka abin da ke so nuna mana shine, matasa, duk abin da ka sa kanka za ka yi, wallahi azimu za ka iya yi. Kuma babu maraya sai malalaci, kamar yadda malai faɗa, ba maraya sai malalaci. Da na san cewa waɗannan abubuwan za a koyar na kyamara da abubuwan nan, akwai ma'aikata na guda biyu, officers guda biyu daga INEC da suka zo suke wannan course ɗin, suna ɗaya daga cikin wanda suka ci garaɓasa wannan. Da da ni za a zo, ni ɗin nan da zan zo. Shi ma a kanta da na gaya masa, Farfesa a kanta da electrical engineer, da na gaya masa ya ce wallahi da ya sani shi ma da shi zai zo a wannan course Abubakar. Saboda haka mai zuwa in za a yi, nima a sani da ni za a yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Kano, Malam Maulud kenan ya gabatar da jawabi yayin taron Matashiya na cika shekaru 5 da kafuwa. Daga cikin sauran mahalarta taron akwai jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Aliyu Yusuf, ya yi nasa jawabin kamar haka.
Zan nemi alfarmar shugaban wannan taro, wanda shine chairman na occasion, Malam Abba Anwar, senior colleague and brother. Gaskiya minti 1 ya yi mun kaɗan, har afuwa. Ina da abin da zan faɗa wanda zai zarta minti 1. Na farko, ina miƙa gaisuwa ta musamman ga shugabanni na da suke kan babban teburin taro wanda ake kira high table. So zan tsaya on the existing protocol. Chairman na mujallar Matashiya, Malam Abubakar Murtala Ibrahim, ma'aikatan Matashiya da sauran wanda suka samu wannan horo na koyon sana'o'i, assalamu alaikum. Idan akwai wanda zai fi kowa nuna farin ciki a wannan taro, ina ɗaya daga ciki. Taron ina kallon sa da fuska uku. Na farko, muna murna wannan mujalla ta Matashiya ta cika shekara 5 da fara yin al'amuranta. Na biyu, muna alhini da ta'aziyya dangane da wani jigo, a strong side pillar na wannan mujalla Matashiya, Malam Abba Boss, Allah ya kansa da rahama. Sannan na uku, murnar yaye matasa da aka koyawa sana'o'i kala-kala, musamman harkar ɗaukan hoto. To, idan muka kalli Matashiya at 5, ranar da Abubakar ya kira ni a waya ina tuƙi, ya ce min muna da taro a tourist camp, za mu bikin cika shekara 5, kuma tana ɗaya daga cikin wanda za mu karrama. A yanzu da ina da taro a Bichi, saboda mahimmancin wannan al'amari na haƙura na taho nan gurin. Sai nake tambayar kaina, me isa na zama ɗaya daga cikin waɗanda Malam Abubakar zai gayyata har a ce za a karrama ni? Sai na fara tunani, sai na ce to, ƙudura ce ta Ubangiji. Duk mutumin da baya manta abin da ya wuce a baya, Mutum ne wanda za a ce yana gode wa ni'imar da Allah ya An yi maganganu kala-kala, amma ni inda na fi kowa farin ciki, kamar yadda na faɗa a farko, shine ina ɗaya daga cikin mutane na farko da Malam Abubakar muka zauna da shi lokacin ina jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kano. Malam Abubakar ya zo da proposal, ya zo da takarda, yana da shirin fara wannan mujalla ta Matashiya. Ya zo a matsayina na jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar, ya kawo takarda, aka kawo mai girma kwamishina. Mai girma kwamishina ya turo min da takardar, ya ce ya za a yi, shi Abubakar yana buƙatar tallafi yadda zai yi a edition na farko na wannan jarida ko mujalla. Sai kwamishina ya ce, to ni ba wai ba zan iya taimakawa wannan ɗan uwa da yake da sha'awar assasa wannan aiki na samar da mujalla ba, a'a, yau in na ɗauki kuɗi a aljihuna na bashi, na ce je ka buga wannan jaridar, gobe in ya tashi yana neman wanda zai taimaka masa, ya za mu taimaka masa, amma a bashi shawara. Je ka zauna da shi ka bashi shawara. Shawarar farko da za ka fara bashi, why not kamfanin Matashiya ya zama corporate entity? Ya za a ya zama corporate entity? A yi masa rijista da CAC, a tabbatar da cewa wannan kamfani ne. Alabashi yau in an taimaka masa, duk inda za ka je ko proposal kake da shi za ka yi wani aiki, za a ce kana da rijista. Eh, to riba farko kenan. Na zauna da Abubakar, na ce ga abin da mai girma kwamishina ya ce. Ya ce ya karɓi wannan shawara. Haka aka dinka bi, aka dinka bi, har Allah ya tabbatar aka yi rijista, sannan aka ɗora daga na har na zo na bayar dabar ma'aikatan yaɗa labarai. To da aka kira ni aka ce min ina ɗaya daga cikin wanda za a karrama, sai na ji daɗi, because I have to be frank with anybody here, gaskiya wannan shine karo na farko da aka taɓa karrama ni a cikin jama'a wanda wai an amince da wata gudunmawa da na bayar, kuma farin ciki shine gudunmawar akan sana'ata, saboda sama da shekara 20 babu abin da na sani sai aka jarida. Wallahi na ji daɗi sosai, ina yin godiya. Fuska ta biyu ita ce ta'aziyya. An yi addu'a, kuma muna jin daɗi dangane da abin da Malam Abba Boss ya yi. Allah ya sa abin da ya yi ci gaba da bibiyarsa na alkhairi, kuma Allah ya sa iyalinsa su tsinta. Abu na uku, wanda shi ne wanda yake mafi mahimmanci bayan bikin, koyawa matasa sana'a. Accountant ya yi magana, Malam Abba ya yi magana, yayana ya ce abokina ne, yayana ne, shugabana ne tun a jaridar Triumph da kuma harkokin mana aikin jarida. Ni ina ma'aikatar ilimi, ƙaramin ma'aikata, ina jami'in hulɗa da jama'a, shi kuma na oga kwata-kwata ne, ko ga yayana ne ta fuskoki da dama. Sannan shi ma ɗaya babban yayan nawa, jami'in hulɗa da jama'a na INEC, ya yi magana. Ba wai a zo a koyi sana'a shi ne ba, a'a, akwai abin da Bature ke kira continuity da sustainability. How can you sustain yourself in the business? Ka koyi sana'ar, ya za a yi ka haɓaka, ka tsaya da ƙafafunka? Da ni da su da suke zaune a nan gurin, with due apology to Alhaji Mai Wada, shi ɗan kasuwa ne, wannan dama sun san harkokin da suke yi. Duk wani ma'aikaci akwai abubuwa biyu da suke tsorata shi. In ba shiri kake da shi na gaske ba, kana jin wata ya zo ƙarshe ka fara lissafi, in ka ji alert na albashinka, ya lissafin ka yake, zai kai maka ko ba zai kai maka ba? Fargaba ta farko kenan. Na biyu, muna muhawara da 'yan kasuwa cewa ai ku 'yan ma'aikatan gwamnati, haƙuri da ni, dama na samu, let me say please, shi yasa na nemi alfarma gurin ciyama. Eh, ba komai, za a yi insha Allah. Shi yasa na nemi alfarma gurin ciyama, saboda magana ta wuce minti 1. Idan aka ce yau mutum aiki yake, babu wata sana'a ta duniya da za a ce maka in kai shekara kaza ka daina yi, sai dai in baka da lafiya ko ka gaza. Aikin gwamnati ko duk wani aiki na albashi da yake da tsari constitutional ne, shine za a ce in ka shekara 60 kaka sake zuwa office, ko in ka shekara 35 kaka sake zuwa office. With the new development wanda suke education sector, an ce an kara musu shekara 5, 40 years, 65 years. To in ba irin wannan damar ka samu ba, duk ƙoƙarinka in baka yi kanka tanadi ba, shekarun ritaya suna tunkaro ka, kana fargaba me za ka yi. Muna gani, na gaban mu sun gani, da bayan mu ma suna gani, ma muna kallon abin da muke. To wannan abin da Malam Abubakar ya assasa, wallahi abu ne mai muhimmanci. Duk ma'aikacin da ya san abin da yake, shi ma zai zo ya yi, ya sami irin wannan dama. Da Allah a tafa Malam Abubakar.
Sai haka muna godiya. Duk wanda ya samu kansa a aikin da wata zai kare ya haka a bashi, ko ya ji alert ya je ya sa ATM card, ko ya rubuta cek karɓi kuɗi, wallahi abin tausayi ne in ba shi da madogara, tun da inda yana raye zai bar wannan aiki. Saboda haka sana'a, kasuwanci, kiwo, dan ni ina da wani problem guda ɗaya, ina da ja a constitutional an ce in kana aiki ba za ka yi business ba, to sata za ka yi ko bara za ka yi ko roƙo za ka yi? An ce an yadda ka yi noma ko kiwo, ina gonar take da za ka yi noman? Da kuɗin wa za ka je ka yi kiwon? A ina ake samun kuɗin? Ga dakta, you can attest to the fact that in dai da kuɗin albashi za ka tara kuɗin da za ka yi noma ka yi kiwo a Najeriya, wallahi ba za ka yi ba. Cewa ake yi wa kuɗin "take me home", and the money is not taking anybody to his home. Kawai managing ake. Dole sai mun tsaya, ko muna so ko ba ma so, sai mun nemi madogara. Mun wa Allah godiya da Allah nuna mana wannan rana da aka yi wannan taro, kuma muna godiya da zakulunmu da aka yi aka karrama mu, despite the fact cewa ba mu muka fi kowa iya ba, kawai an yi appreciating abin da muka yi na gudunmuwa. Da fatan Allah ya dafa maka. Kuma na taɓa faɗa masa wata rana a hirar da muke da shi, na ce, "Malam Abubakar, gashi nan shaida ne, in ka fara wannan aiki kar ka fara tunanin samun kuɗi nan kusa, ka fara kallon ƙwarewa a cikin aikin, Allah zai ɗaukaka ka." Na kwarara masa gwiwa, na ce masa, "Kalli mai Daily Trust yanzu, towa yake da ita a Abuja." Na taɓa karanta hirarsa, ya ce lokacin shugabanmu ne a Triumph, duk da dai ban same shi ba, amma ya aiki a Triumph. Ya ce lokacin da ya ji cewa ya kamata ya tsaya da kafafunsa, da ya bar Triumph, Kaduna ya je ya kama gida mai ɗaki biyu, aka fara yin Weekly Trust, duk Juma'a take fita. Shekara 22 ina Abuja, wanda nake zaune da shi aiki yake a NICO Insurance, in aka kawo jarida ce ake ga jaridar kuɗin ta 'yan arewa. Abuja ma fa arewa ce, amma ce ake ga jaridar ku ta arewa, amma Allah ya ɗaukaka ta. Yanzu ka zo da Kabiru Yusuf, in ba takarda zai ɗauka ya duba ba, bai san adadin ma'aikatan da suke cin abinci a Daily Trust ba. Insha Allah, kamar yadda ya fara da wannan, muna addu'a wata rana in muka je Abuja ko cikin birnin Kano ko ina ne, muga wata tawa an rubuta Mujallar Matashiya. Allah ya dafa.
Taron da aka yi na cika shekaru 5 da kafuwar mujallar Matashiya, an karrama wasu muhimman mutane waɗanda suke bayar da gudunmawa da ma waɗanda ke bayarwa a yanzu. Daga cikin waɗanda aka karrama akwai waɗanda suka bayar da tallukansu tun a farko, da mutanen da suka bayar da shawarwari, da sauran mutane da ke bayar da gudunmawa ta fuska daban-daban. Alkasim Muhammad Nasir, shugaban sashen siyasa a gidan rediyon Vision FM da ke Kano, ya ce shugaban mujallar Matashiya abin alfahari ne a gare shi, kasancewar da ƙarfin gwiwarsa ne ya kasance a matakin da yake a yanzu.
Da shi kansa shugaban wannan kamfani na mujallar Matashiya, assalamu alaikum. A tsokaci da zan yi shi ne kawai an dai yi maganganu akan shi Abubakar Murtala Ibrahim, matsayinsa na shugaban mujalla da kuma irin gudunmawa da yake bawa al'umma. A to kamar ina ganin cewar akwai buƙatar na ce wani abu a wannan gabar, a cewar ga su ɗaliban da suka sami irin wannan dama ta horo da aka bayar. Abubakar Murtala Ibrahim, kamar yadda a ɗan takaici aka buƙaci na yi magana, mun fara kusan daga abokina ne tun bayan mun kammala karatunmu na koyon aikin jarida daga Legal, kuma muka tafi muka yi zama a Radio Najeriya Pyramid a matsayin ɗalibai masu sanin makamar aiki. A ɗan taƙaice, lokacin da Abubakar bayan mun kammala aka yi jajirce a Pyramid, kuma ya riƙa jawo mu cewar mu taho za mu iya. Ina da abin da yasa nake son da ƙwarin gwiwa. Bakar ya ce za mu iya, nake cewar ba zan iya aikin jarida ba, ya ce za ka iya. Nake dojin da cewar ban da kuɗi da zan ma iya zuwa gidan, sai ya ce zo zan baka. Yau muna cikin tafiya a Pyramid, Abubakar ya ce zan koma, ba zan yi aiki a ƙarƙashin wani ba, na yadda in dogara da kaina. Ba kuɗi da ya aka yi da ya aka yi, Abubakar ya jajirce zuwa yau. Lokacin da ya tafi ya bar Pyramid, mu da ya jawo mu ya ce lalle za mu iya. Yau gashi muna cin albarkacin abin da wannan ƙwarin gwiwa ke ba mu. Ƙwarin gwiwa in the sense of cewar aƙalla yau da ba mu haƙura da irin shawarwari da kuma ƙwarin gwiwa da ya ba mu ba, yau ni ne a matsayin shugaban sashen siyasa na Vision. Misali, yau bayan Vision Gwagwarmaya bayan shugaban sashen siyasa, matakai na rayuwa a cikin aikin jarida da muka taka. Wani yau in an ce ka je ka gan shi, ko kuɗi ne da kai, duk girman motar ka, wala ba za ka iya ganin sa. Wannan yana daga cikin ƙwarin gwiwa da nake tabbatar da cewar idan har waɗanda suka koyi wannan aiki, na tabbatar ba iya aikin aka koya musu ba. Akwai wannan ƙwarin gwiwar da a duk inda kuka shiga ya tabbatar muku da cewar za ku iya. Ku jajirce, za ku iya, kamar yadda mu ma ya ba mu ƙwarin gwiwa muka iya. A matsayi kuma na mu da muke a ƙasa-ƙasa, kamar yadda manya da kuma waɗanda suke ganin za su ba da gudunmawa sun bayar, ni ma a iya tawa, iya abin da Allah ya bani zan iya, na zan ba da ₦10,000 a daidai wannan lokaci.
Wannan ne karo na huɗu da mujallar Matashiya ke yaye matasa da aka horas da su sana'o'in dogaro da kai kyauta domin su tsaya da ƙafafunsu. Bayan kammala taron, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano, Malam Abba Anwar, ya yi ƙarin haske a dangane da jawabin da ya gabatar.
Eh, daman kamar a wajen taron ma, babban jan hankalin da na yi, kafin jan hankali na yi ainihin yaba da hoɓɓasa na shi yadda ya faro da har ya kawo ga yanzu, da ainihin turakun da ya tsallake har ya kawo yanzu. Na jan hankali na ce wayanda suka koyi wayannan abubuwa su ma su dage su koya daga shi Abubakar. Komai kake yi ya zama kana yin sa da manufa. Ga manufar abu, kana so ka cimma kaza, kana so ka zauna da ka tsaya da kafarka, kuma sannan kana so ka taimaka wa ainihin al'ummarka. To babban jan hankalin shine su wanda aka koya wa'annan sana'o'i daban-daban baya ga maganar aikin jarida, wato su dage da ƙoƙari da ƙwazo kamar yadda shi Abubakar ya yi. Sannan kuma yana da kyau su rinka tuntuɓar wanda suke sama da su domin ba su shawarwari akan abubuwan da ya kamata su, yadda ya kamata su tafi da abubuwan da suke. Abu ne mai kyau gaskiya da aka yi, kuma in ka kula fuskar kowa tana murna, kowa ya ji daɗin yadda aka zo aka haɗu. Fatan Allah ya ƙara tallafa masa.
To, wane kira za a yi ga sauran hukumomi game da wajen tallafa matasa?
Eh to, abin shine, ka san kamar misali mu a nan jihar Kano, gwamnatin jihar Kano misali ta tallafa matasa a wancan zangon wato mulki na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na 2015 zuwa da 19. An tallafa wa matasa, ina jin matasa miliyan bai fi guda 50,000 ne babu ba. Kuma a yanzu a haka ma ana kan tallafawa ɗin. Fatan kuma shine hukumomi su ma tun daga tarayya har zuwa ƙasa su ma ƙoƙarin da ake a ƙara yi. Kowa yana yin iya ƙoƙarinsa gaskiya, to ƙoƙarin da ake yi a ƙara, a ƙara, a ƙara, a ƙara. Wataran sai dai ka ga abubuwa sun canza da kansu ma ba tare da an abin nan ba.
Sharif Nura Ahlan, guda cikin mutanen da aka karrama, ya yi jawabi tare da jan hankalin matasan da suka koyi sana'a don ganin sun dogara da kansu.
Eh to, ni abin da jan hankalin da zan yi akan matasa, lalle su dage su nemi sana'a. Domin duk wanda ba shi da sana'a ba zai gane me rayuwa ba, kuma ba za a ɗauke shi mutum ba a cikin al'umma. Wato kuma ba za ka san matakin menene wannan ɗin sana'a ba sai Allah ya kawo ka girma, ka yi aure, ka haɗa iyali, to daga nan za ka gane me amfanin sana'a. In short ma ba za ka iya haɗa iyali ɗin har ma ka wannan ba tare da sana'a ba. Saboda wanda ba shi da sana'a ba zai iya riƙe iyali ba. Wanda kuma ba zai iya riƙe iyali ba, kaga ma ba shi da abin da zai aure. Ko? To dole dai yana da buƙata. Dole mutum sai ya tsaya ya yi sana'a, insha Allah.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka koyi sana'o'in sun yi jawabi kamar haka.
Sunana Hassan Musa Hassan.
To Malam Hassan Musa, me ka koya daga cikin sana'o'in da aka koya a Matashiya?
Alhamdulillah, ina ɗaya daga cikin ɗaliban mujallar Matashiya wanda muka koyi bidiyo mai ma'ana muka ɗauki hoto mai motsi.
To me za ka yi cimma da wannan sana'a?
Alhamdulillah, muna sa ran za mu dogara da wannan sana'a da muka koya.
Sunana Yahaya Shabaliyu Ɗan Hassan.
Malam Yahaya Shu'aibu, me ka koya?
Na koyi sana'ar ɗaukar hoto mai motsi da kuma hoto mara motsi.
To wannan abu kake so ka cimma ko kuma me shirinka ga wannan sana'a?
Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗi sosai, kuma ina ƙara gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Sannan babban burina insha Allahu ina so zan buɗe photography, wato Ba Wahala Photography.
To, Allah ya bada sa'a. Malam Yahaya, wanne fata ake Matashiya?
Ana yawa Matashiya fata insha Allahu ba iya Najeriya ba, kamar yadda aka santa a duniya, kamar yadda aka san sauran gidajen jaridu a duniya, Allah yadda sai ta zama babbar mujalla a duniya, a ba alfaharin duniya gabaki ɗaya.
Sunana Bello Haruna.
To, Malam Bello, me ka koya daga cikin sana'o'in da aka koyar?
Mun koya abubuwa da dama daga cikin wannan aiki da muka koya. To, muna godiya wa Allah, Allah ya ƙara Annabi daraja. Shi kuma Malam Abubakar da ya taimake mu ya koya mana wannan sana'a, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya kai shi fiye da inda ba a tunani.
Wannan shiri kake ta wannan sana'a da ka koya?
Muna yin shiri fiye da yadda ake tunani, amma Allah muke roƙon Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Muna tunanin nan gaba mu ma za mu buɗe wasu abubuwa da dama wanda za mu taimaki na ƙasa da mu.
Mutane daban-daban ne suka halarci gagarumin taron wanda aka yi a ranar Lahadi 31 ga watan Oktoba na shekarar 2021, wanda ya yi daidai da 31 ga watan Oktoba na shekarar 2016. Kuma a irin wannan rana ne aka fara wallafa mujallar Matashiyar tare da shigar da ita kasuwa.
Matashiya. Matashiya. Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya, we are celebration. Matashiya, oh, mujallar Matashiya, Matashiya, happy anniversary.
Barka da zuwa Alhaji, Hajiya, sani da zuwa. Yallaɓai, yan uwa, sani da zuwa. Matashiya na muku ban gajiya, ni ma ina gaisuwa, ku zo lafiya. Yau taron na manya ne, taron anniversary Matashiya. 5 years yau cika Matashiya a wai sun kwance, masha Allah. Matashiya ta suna a arewa, tana yaya matasa, ta ba su aikin yi ba gasa. Nice this foundation, ina jin daɗin your program, kuna yi akan education.
Mujallar Matashiya, we are celebration. Matashiya, oh, mujallar Matashiya, Matashiya, happy anniversary.
Kuna shirin wayar da kan matasa da 'yan mata, ga shirin 'yar cikin gida, shiri akan 'yan jarida. Kuna shirin koyi tarbiya, kuna shirin sirrin ma'aurata, ga shirin Ciki da Gaskiya akan siyasar Najeriya. Kuna koya sana'a kyauta, Matashiya wallahi ba keta. Ana shirin ana yi da kai da jin ra'ayoyin jama'a.
Mujallar Matashiya, we are celebration. Matashiya, oh, mujallar Matashiya, Matashiya, happy anniversary.
Ga shiri akan zamantakewar ma'aurata, rabin ilimi, tambayoyi a musulunci, kuma tso mu tattauna kawai kai tsaye. Ga shirin Ina Mafita, ina mafita akan rayuwa. Ga shirin A Dangare da koya wa 'yan mata kwalliya. Ga shirin Hasken Musulunci, Allah sarki abokin tafiya, shiri akan kiwon kaji. Wannan shirin duk na gun CEO Abubakar Matala a Jubilee. Na today Matashiya anniversary, 5 years anniversary, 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 anniversary.
Mujallar Matashiya, we are celebration. Matashiya, oh, mujallar Matashiya, Matashiya, happy anniversary.
Duka-duka a nan shirin ya kammala. A madadin shugaban mujallar Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim, sai abokan aiki Yahya Balafage, Ahmad Suleiman, Ahmad Murtala Ibrahim da Khadija Ahmad. Sannan Masa'uda Abdullahi da Zaharaddin Abubakar Musa Gama. Ni da na gabatar, Amina Tahir Muhammad, nake cewa Allah ya nuna mana wata shekarar lami lafiya.
Mujallar Matashiya